A fidda su daga wajen jiwa, in ji America. Sannan ba iya nan ba, beyond religious persecution, the report raises the alarm about the growing footprints of Chinese mining. Suna ta maimaita Chinese mining, a 'yan China suna ɗiba arziki, a kore su, saboda America ce ta ke da halaccin ta ɗiba arziki a Najeriya na abin nan, arzikin ƙasa. The committee also urged Nigeria to reconsider its defense procurement. Kwamitin yana gargaɗin gwamnatin Najeriya, yana gaya maka ku, yana gaya gwamnatin Najeriya ta lura da cewa makaman da take cewa a Rasha, alakarta da Rasha a ɓangaren tsaro, a relationship with Moscow, cewa ta daina, arguing that wannan su America suna cewa that continued reliance on Russian military equipment risk undermining deeper US-Nigeria security cooperation. Saboda ai mu'amala da Rasha zai kawo cikas wajen alaƙar Najeriya ta abin nan tsaro da America. Saboda ka yanke alaƙa da Rasha cikin buƙatar America. Akwai abubuwa da yawa da wannan kawai ɗan abin nan bakin alƙalami ne. Abubuwa ne da yawa da so ake to ban sani ba. Ƙasa dai yanzu musulmin Najeriya ba isa kore su bane. Inda raba ƙasa aka ce a yi ma, mu ma ce mu zauna a yankin mu na musulmi. Tunda musulmin Najeriya mun yi imani shin sun kai kashi 60 a Najeriya, mafi kankanta adadi. Suna cewa wai 50 ne ko 55, wai 50-50, musulmi rabi su rabi wanda ba musulmi ba. Ƙarya ne, musulmi sun fi rabi a Najeriya, su ma sun sani. To amma dai in ma rabin ne, a ba mu yankin mu zauna lafiya, a ƙyale mu. Amma a kawo mana wani abin da za a ce sai an hana mu addini, an hana mu yanci, to wannan matsala ce. Kuma na bayyana cewa dama akwai rahoto na wata makaranta wacce the Air War College da suka yi tun 2011, na cewa wani report suka rubuta game da Najeriya. Wasu gunguna masana America suka ce failed state 2030, cewa Najeriya za ta rushe a shekara ta 2030. Kuma sun kawo dalilai a muqaddima, a abstract, farkon abin da suka ce: "This monograph describes how a failed state in 2030 may impact the United States and the global economy." Wai an rubuta bayanin ne saboda ai bayanin in ƙasa ta rushe zai iya yin tasiri ga tattalin arzikin America, impact zai iya tasiri, ko kuma global economy, tattalin arzikin duniya. It also identifies critical capabilities and technologies the US Air Force should have to respond to a failed state. Sannan sun yi ba da shawarwari idan aka samu matsala irin ƙasar, kama a ce a ƙasar nan an samu matsala, yaya za su iya shigowa, wani irin technology za su yi amfani don su shigo Najeriya. To amma su shigo, ba su faɗi me za su yi a Najeriya ba. It also identifies critical capabilities and technology the US Air Force should have to respond, me za su iya yi, to a failed state in aka samu matsala, especially suka ce musamman one of the vital interests to the United States and one on the cusp of a civil war. Ƙasar da America tana da interest akan ta, kuma wacce take gaba ta civil war. Rahoton tun 2011 suka yi wannan rahoton, kuma wannan yana cikin mukaddimar da suka faɗa cewa sun yi nazari wani mataki za su ɗauka game da Najeriya in aka samu wani abin nan civil war, ma'ana yaƙin cikin gida ko kuma yaƙin basasa. Sun riga sun rubuta. To amma watakila ga 20, yanzu muna 26 ko ta ce saura shekara 4 kenan. Kaga kamar suna gaggauta abin bai zo ba a shekara 4n nan. 2030 suka ce suna expecting, tunda lokacin har yanzu tukuna alamar bata zo ba, to ya kamata su su zuzuta alamar. To kuma abin da ke faruwa kenan, bari su shigo ma da wuri. Wannan rahoto ne wanda ta riga sun rubuta tun 2011. Wannan rahoton yana da damuwa ƙwarai da gaske ga musulmi, cewa lalle musulmi yana cikin wani hatsarin da ya kamata ya yi addu'a ya nema kansa mafita. Abin da zai baka damuwa da takaici, lokacin da waɗannan 'yan majalisa biyu suka zo, shi Riley Moore da Tom Cole ɗin nan da suka zo, abin da suka faɗa a rahoton nasu ba, suka ce wai sun tattara bayanai ne. He noted that the report was the outcome of months of investigation. Wai su zo su yi watanni suna bincike a Najeriya, including a bipartisan congressional fact-finding trip to Nigeria. Musamman suka ɗebi ƙungiya ko tawaga suka zo Najeriya. Suka ce hearings with experts, sun yi wato saurari maganganu a wajen masana, ma'ana sun gana da masana irin wannan shugaban INEC din wanda ya rubuta rahoto. Muka ce ba ma so, ba zai mana adalci ba, aka ce dole sai shi. Yana cikin wanda suka bada rahoto ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kuma gashi nan ya zauna kuma shiru, an ce ba za a yi ba, duk abin da za ku yi ku yi, saboda ai ba ku da gata dama ku musulmi. Kun isa ne? Kuna da bakin magana?
Ya gana da sun gana da experts, abu na farko kenan, expert witnesses. Na biyu, consultation with religious leaders, sun gana da shugabannin coci-coci na Kiristanci. Sannan meetings with internally displaced persons, sun gana da 'yan gudun hijira. And a ƙarshe, engagement with senior Nigerian government officials, sun gana da jagorori na gwamnatin Najeriya. Sannan suka ba da wannan rahoton. Akan wannan ne suka fitar da wannan rahoto. Bayan sun zo Najeriya sun yi watanni, kamar yadda rahoton yake faɗa. Saboda haka sun gana da rukunan nan guda huɗu ko biyar da aka ambata. To a nan ne suka fitar da wannan wato natija ko sakamako. Kar ku manta, a 2014, lokacin a ina ga lokacin abin nan Obama, lokacin Obama, lokacin Buhari, da aka nemi cewa za a sai makamai a America, kun san dai sun ƙi sai wa Najeriya makamai, sai da aka kai ruwa rana sun ƙi sai da abin nan. A ƙarshe ma akwai wani doka da suka yi, wai shi the Leahy Law, wanda ya tabbatar da insisted that Nigeria was committing human rights abuses, wai ai ana cin zarafin ɗan adam a Najeriya. Kuma abin mamaki, wai cin zarafin ɗan adam ɗin, wai in its fight against Boko Haram are responsible for victimizing Boko Haram suspects, wai gwamnatin Najeriya tana cutar da 'yan Boko Haram, saboda haka ba za a sai mata da makami ba. A ƙarshe, bayan an kai ruwa ranar 2018, gwamnatin Buhari ta ba da kuɗi, aka ce an yadda za a sai mata da 'yan wasu makamai. Amma da ba da kuɗin, shekara 2 aka yi tun 2018 ba a ba wa Najeriya makaman ba sai 2020. Sannan aka sa musu kangi, aka ce makaman iya ga inda za a yi amfani da su, banda inda ake yaƙi da 'yan ta'adda a Zamfara da waye, iya ga inda ake so a yi amfani da su. Wannan duk ya faru. Kafin wannan, a lokacin Jonathan, gwamnatin Jonathan, duk wannan na baku labarin, ya kamata ku riƙa karanta tarihi da jaridu, abubuwan da suke faruwa, don zai sa ku waye kusan abin da yake faruwa. A lokacin Jonathan, gwamnatin Jonathan, Najeriya ta hayo 'yan abu wanda ake cewa da su 'yan haya na abin nan, mercenaries, 'yan hayar, wato 'yan me ake cewa, 'yan tamuran makami, ko me ake cewa, masu tallan kansu suna yaƙi, mercenaries, wanda suke su mayaka ne, suna sai da kansu in kana so su ma yaƙi. Najeriya ta hayo wasu mayaka a South Africa, mercenaries, 'yan bangan makami da suke sai da kansu. Najeriya ta hayo su kuma ta kawo su sun yaƙi a nan inda ake yaƙi da abin nan, yankin North East, can wajen inda ake yaƙi da Boko Haram. Sun yi yaƙi su wa'annan mercenaries, an biya su. Kuma a lokacin, kamar yadda rahoton yake cewa, sun yi nasara ba kaɗan ba. A ɗan iya satuttukan da suka yi suna yaƙi, sai da suka ƙwato, suka kora wa'annan 'yan tawayen. Yarjejeniyar tana nan, sai da Buhari ya hau mulki, sai America ta yi masa umarni da cewa kar ya soke wannan yarjejeniya da wannan mercenaries. Step, in ka shiga Google ka nemi step mercenaries from South Africa, da aka hayo su daga South Africa suka zo kai yaƙi ba gwamnati da aka biya su. A ƙarshe gwamnatin Buhari ba ta yi mu'amala da wannan 'yan mercenaries, 'yan bindigan ba da suke yaƙi. Waye ce a bari? Rahoton ya ce the US government forced Buhari to cancel their contract, a daina mu'amala su. America ce a daina mu'amala da wannan 'yan abin nan. Duk dai kana jin dai America ta ce wannan kuma ta dawo nan, ita ce dai a can, ita ce a nan. Ta hana makami, ta ce ana uzura 'yan Boko Haram, ana cin zarafi. Kuma ta zo ta ce ana kashe mutane a Najeriya, za ta kawo abin. An ce ki ba da makamin da za a yaƙi 'yan, ta ce a'a, ba za ta bayar ba. Kuma ta ce a daina mu'amala da me, da China da Rasha, a daina sayan makami a wajen Rasha, a daina mu'amala ta tsaro.